أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraron mu, muna yi maku barka da wannan rana na Lahadi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah Ubangiji ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah Ubangiji ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan darajar Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a yau Lahadi shine sirrin farin jini kuma da karjini da yardan Allah. Idan ya kasance kana so ka samu farin jini a cikin al'umma, kana so ka yi karjini a cikin al'umma, ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan sirri mai albarka. Insha Allah, ko har ka kasuwanci kake, idan kana amfani da wannan sirrin, za ka yi farin jini inda kowa za yi ta kewa da kawowa a shagonka. Kuma haka na in dai kana harkan jama'a ko irin siyasa, insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan kana amfani da wannan sirrin, za ka yi farin jini sosai a idanun mutane, da mata da maza, kowa zai kasance ana son ka da yardan Allah. Jama'a, a yi ƙoƙari a haɗa wannan sirrin mai ƙarfin gaske, mujarrabin ne. Allah ubangi ya ba mu sa da nasara. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda ake yin wannan sirri mai albarka, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. Kuma a yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake haɗa wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun fure tumfafiya, ana samun fure tumfafiya mai yawa. Idan aka samu wannan fure tumfafiya, sai a sami farin goro guda bakwai, farin goro guda bakwai. Idan aka samu waɗannan abubuwan, sai a shanye su a rana su bushe. Idan suka bushe sosai, sai a dake su, ana dake su, ana tankaɗe shi, ana dake su, ana tankaɗe, har sai dukka sai ya koma gari, sai ya koma gari. Idan ya zama gari, sai a kulla shi a cikin wani paper. Ba so a kulla shi a cikin leda, a cikin wani paper ake kulla shi, a cikin wani takarda ake so a kulla shi. Kuma in dai a cikin roba kake so ka zubar, ka zuba shi a cikin roba, sai ka shimfida takarda a kasa, sannan sai ka zuba wannan garin a kai. Yadda ake amfani da shi shine, idan wata ya zo tsakiya, kamar 15 ga watan nan, inda wata zai zama babba, zai yi haske, zai haskaka ko'ina, sai mutum ya dinga wanka da shi a idon wannan watar. Ka zuba wannan, ka diba garin, ka zuba shi a cikin ruwa, sai ka ringa wanka da shi a idon wannan watar. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan kana yin amfani da wannan maganin aka, insha Allah za ka yi farin jini da kwarjini a idon mutane sosai. Kowane irin harka kake, ko harka kasuwanci kake, za ka ga mutane, za ka tara jama'a a wajen harkar kasuwancinka. Kuma haka ma in dai harkan siyasa kake, za ka tara jama'a. Ko makaranta kake da shi, ka buɗe makaranta ko na private school ɗin nan, in kana amfani da wannan maganin, za ka ga kowa zai yi ta kawo yaransa. Za ka tara jama'a sosai da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar ƙarfi sosai. Jama'a, a yi ƙoƙari a aikata shi. In dai farin jini da kwarjini kake so, Ka yi amfani da wannan sirrin. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da ba gane ko ba fahimta ba game da wannan sirrin, za a iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu ko a tura mana saƙo a kan WhatsApp number ɗinmu. Kuma in dai wannan shine farko shigowanka wannan gidan nan mai albarka, da Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka, kuma a yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, kuma ya biya mana bukatunmu na alheri baki ɗaya dan darajar Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.